Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutum bakwai a Benue. Haka kuma Prime Minister Birtaniya ya tuna Tinubu murnar cin zaɓe. Bangaren labarin ƙetare kuwa, shugaba Macron na rangadi a Afirka. Bangaren labarin wasanni, Arsenal ta ci Everton karo na 100, ta bayar da tazarar maki 5. To kanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Wata kotun majistare a jihar Kano ta aike da shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya Alhassan Ado Doguwa zuwa gidan yari bayan gurfanar da shi a gaban kotun. Ana zargin dan majalisar da muggan laifuka, ciki har da zargin aikata kisan kai da mallakar makami ba bisa ka'ida ba da hannu a kunna wuta a wani gini. An gurfanar da shi tare da wani mutum wanda ake zargi sun haɗa baki wajen aikata kisan kai da tayar da zaune tsaye a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke jihar ranar Asabar da ta gabata. Alƙalin kotun ya ɗage shari'a zuwa ranar 7 ga watan Maris domin duba buƙatar yiwuwar bayar da belin ɗan majalisar ko kuma akasin haka. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya taya zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu murnar lashe zaɓe. A wani sako da Minista Sunak ya wallafa a shafinsa na Twitter ya ce, "Ina cikin murna na ganin mun yi aiki tare domin ƙarfafa yanayin tsaro da kuma hulɗar kasuwanci tsakaninmu." Prime Minister ya kuma ce zai yi aiki tare da sabon shugaban na Najeriya domin ci gaban ƙasashen biyu. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kashe mutane bakwai a wasu ƙauyuka biyu na ƙaramar hukumar Gwer da ta yamma a jihar Benue. Mazauna ƙauyen sun ce lamarin ya faru ne da yammacin ranar Talata a Tsefela da ke Umbwabunde da ke Akega da yankin Ikev. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta rawaito cewa al'ummar yankin da lamarin ya faru sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3:30 na rana, inda maharan suka afkawa gidaje da muggan makamai tare da kashe mutane kuma suka raunata wasu. Shugaban karamar hukumar Gwer West Andrew Ayende ya tabbatar da cewa an kashe mutane bakwai da harin da aka kai wa al'ummomin biyu. Ayende ya ce harin ya tilasta wa mutanen ƙauyen barin garuruwan da suke tun daga ranar Talata zuwa Laraba. Sai dai mai magana da yawun 'yan sandan jihar Benue SP Katrina Anene ta ce har yanzu bata samu wani rahoto kan lamarin ba. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa wato NAHCON ta ce za ta fara jigilar maniyyata zuwa shekarar 2023 zuwa ƙasar Saudiya a ranar 21 ga watan Mayun shekarar nan. Shugaban hukumar alhazai Zikirullah Hassan ne ya bayyana hakan a wajen ƙaddamar da kwamitin sanya ido kan harkokin sufurin jiragen sama na hajjin bana a ranar Laraba a Abuja. Kamfanin dillancin labarai ta ƙasa wato NAN ya bayar da rahoton cewa kamfanonin jiragen sama 10 ne suka nemi sahalewar jiragen jigilar maniyyatan Najeriya zuwa Saudiya don gudanar da aikin hajjin shekarar nan. Kamfanonin da suka nuna sha'awar su sun hada da Aero Contractor, Air Peace, Arik Air, Flynas, Azman Air, Max Air, Sky Power, United Nigeria Airlines. Ragowar sun hada da Cargo Zeal, Cargo Solo da Deke Global Travels. Shugaban NAHCON ya buƙaci kwamitin tantancewar da suka yi aiki tuƙuru tare da gabatar da rahoton su kafin ranar 7 ga watan Maris domin miƙa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don amincewa. Ya kuma buƙaci kwamitin da ya tabbatar da cewa an warware duk wata matsala ta fasaha da ta shafi jiragen sama akan lokaci. Kazalika Hassan ya shawarci dukkan maniyyatan da su kammala da rijista da hukumomin jin daɗin alhazai na jihohinsu akan lokaci. Ƙasar Amurka ta taya Bola Tinubu murnar cin zaɓe a matsayin zaɓaɓɓen shugaban Najeriya a zaɓen da aka kammala. Amurka ta ce wannan zaɓe da aka fafata ya kawo wani sabon lokaci na siyasa da kuma ci gaban demokuraɗiyya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi kira ga hukumar zaɓe da ta ƙara ƙaimi wajen inganta yanayin zaɓuka masu zuwa na ranar 11 ga watan Maris, inda ta ce ta lura da batun kurakurai da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa. Har ila yau Amurkan ta buƙaci jam'iyyu da su guji yin kalamai ko abubuwan da za su tayar da hankali a wannan lokaci, inda ta ce su bi hanyar da ta dace domin wajen bin haƙƙinsu.
Kotun Ƙoli a Najeriya ta koro ƙarar da Muhammad Abacha ya ɗaukaka gabanta, inda ta tabbatar da Sadiq Wali a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar PDP. A cikin watan jiya ne kotun ɗaukaka ƙara a Kano ta jingine wani hukuncin babbar kotu inda ta ce ba Muhammad Abacha ne ɗan takarar PDP ba, abin da ya sanya shi ɗaukaka shari'a zuwa kotun ƙoli. Wannan na zuwa ne kwanaki 9 gabanin zaɓen gwamnoni a Najeriya, wanda dukkanin mutane biyu suke neman kujerar gwamnatin Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta shine mataimakin Sadiq Wali, ya shaida manema labarai hukuncin ya zo daidai lokacin da suke buƙatar hakan. Ya ce abokin takararsu da suka je kotu tare, Muhammad Abacha, shi ya fara zuwa kotun farko da ta kuma ba shi dama, amma ba su karaya ba, suka sake garzayawa kotu ta biyu, wato ta ɗaukaka ƙara, inda aka watsi da wancan shari'ar da alƙali Liman ya yanke. Tun da fari babbar kotun tarayya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke hukuncin cewa Muhammad Abacha ne ɗan takarar gwamnan jihar ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ya ce ɓangaren da suka gudanar da zaɓen fitar da gwanin Lugard Road shine halastaccen zaɓen da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, kasancewar jami'an hukumar INEC sun halarci wurin tare da sanya ido kan zaɓen. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwanaki 10 a gudanar da zaɓen gwamnoni a Najeriya. Ka yanzu babu wani martani da ɓangaren Muhammad Abacha ba su ce uffan ba kan wannan hukunci na kotun ƙolin Najeriya. Bangaren labarin ƙetare, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya je Gabon a ziyararsa ta farko da yake kawowa a wata nahiyar Afirka tun bayan ƙaddamar da sabbin tsare-tsare kan alaƙar ƙasarsa da nahiyar. Shugaba Macron ya je Gabon ne domin halartar taro kan muhalli da aka jima ana shiryawa. Wannan rangadi na zuwa ne sama da mako guda bayan dakarun Faransa sun kawo ƙarshen aikinsa a Burkina Faso. Sannan ana ci gaba da samun ƙaruwar ƙin jinin Faransa da kuma ƙaruwar gogayya tsakanin manyan ƙasashen duniya da ke son ƙarfafa alaƙa ko tasiri a nahiyar. Sai dai rangadin da ya kawo Afirka na zuwa ne a daidai lokacin da ake sake samun kurkucewar alaƙa tsakanin ƙasar shi da ƙasashen da suka raina. Sojojin Faransa sun janye daga Burkina Faso da Mali bayan samun rashin jituwa da masu masaukin su, amma a yanzu Mr. Macron burinsa shine rage ayyukan da dakarun sojinsa Afirka da ma nahiyar da mai da hankali wajen ganin gina wata alaƙa ta daban mai ƙarfi. Kafin ya soma wannan ziyarar, shugaban ya ce Faransa a yanzu burinta shine mayar da hankali domin ƙarfafa alaƙa da inganta ƙawance da nahiyar Afirka. Sabbin tsare-tsaren kan Afirka za su ba da fifiko a fannin sana'o'i da kadarorin da aka sace da sake zuba hannayen jari sama da abin da aka san Faransa a nahiyar. Bayan Gabon, ana kuma sa ran ziyarar tasa za ta kai shi ƙasashen Congo da kuma Angola. To, ɓangaren labarin wasanni kuwa, Arsenal ta ce Everton 4-0 a kwanton wasan Premier League da suka kara ranar Laraba a Emirates. Wasa ne da ya kamata su fafata ta ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2022. Arsenal ta ci ƙwallo ta hannun Bukayo Saka saura minti 5 su yi hutu, sannan Gabriel Martinelli ya ƙara ta biyu dab da cikar minti na 45. Kyaftin ɗin Arsenal Martin Odegaard shine ya ƙara ta uku saura minti 19 a tashi daga karawar. Daga baya Martinelli ya ƙara ta huɗu a wasan. Wannan shine karo na 100 da Arsenal ta ci Everton a babbar gasar ta maula ta Ingila a wasa 204 da can jaras 43. Everton ta yi nasara a 61 sun kara ranar 4 ga watan Fabrairu a Goodison Park, inda Everton ta ci 1-0 ta hannun James Tarkowski a minti na 60 a gasar ta Premier. Da wannan sakamakon, Arsenal ta ci gaba da zama a matakin farko kan teburin Premier da maki 60 bayan karawa 25 a Premier ta bana. Karin farko da Gunners ta haɗa maki 60 bayan wasa 25 a Premier, wadda ta taɓa yin wannan ƙwazon a kakar shekarar 2023 zuwa ta 2024 da kuma shekarar 2007 zuwa da 8, ta kuma baiwa Manchester City tazarar maki 5, wadda take ta biyu mai riƙe da kofin bara. Everton ta ci gaba da zama a mataki na 18 cikin 'yan ukun ƙarshe a teburin bana da maki 21. Wannan rahoto na wasanni shi ka ƙarshen labarin namu ne, amma kafin ne Salma da kuka da kuma ta, kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu ne, Musa Usman Dan Baba, ni Nasiba Adam Idris da karanto da ke fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar taɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.